Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan rana ta 21 ga watan Nuwamba shekarar 2023. Takaitattun labaran tare da ni Karimatu Abdullahi. Ɗan takarar shugaban ƙasa Atiku ya ce APC na amfani da ɓangaren shari'a domin murƙushe jam'iyyun hamayya. Sojoji sun fatattaki 'yan ta'addan da ke kai hare-hare a hanyar Kaduna zuwa Abuja. Sabon shugaban Liberia da zai maye gurbin George Weah. Gidauniyar Zakka ta horar da matasa 370 dabarun dogaro da kai a jihar Gombe. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce ba za ta ragawa masu neman tayar da tarzoma a jihar ba. Cikakkun labaran. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen da ya wuce, Atiku Abubakar, ya yi zargin cewar jam'iyyar APC mai mulki na amfani da ɓangaren shari'a da nufin murƙushe jam'iyyun hamayya. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa ya yi misali da hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara suka yanke a wasu jihohin, ciki har da Zamfara da Plateau da Kano da Nasarawa. Yana cewa gwamnatin na raɓewa ne da shari'ar wajen ƙwace jihohin da ke ƙarƙashin ikon jam'iyyun adawa. Sai dai jam'iyyar APC ta musanta zargin Atiku Abubakar, ya ce sun lura da take-taken jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya kuma sun fahimci cewa da sannu tana neman ta murƙushe hamayya baki ɗaya. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya yi zargin cewa APC na amfani da ƙarfi wajen yin maguɗi ko rabewa da ɓangaren shari'a wajen soke nasarar da 'yan hamayya suka samu a wasu jihohin, ciki har da jihohin Kano da Zamfara da Plateau da kuma Nasarawa. Kuna sauraron labarai daga Zinariya Plus da ke kan manhajar YouTube. Nan kuma rundunar sojojin sama ta Operation Whirl Punch ta fatattaki 'yan ta'adda da dama a wani harin wuta da ta yi a ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna. Daraktan yaɗa labarai na rundunar sojojin saman Najeriya, Air Commander Edward ne ya tabbatar da hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi da ta gabata. Ya ce an fara aikin ne bisa bayanan sirrin da ke nuna akwai wani ƙasurgumin ɗan ta'adda da aka fi sani da Bodere tare da ɗan uwansa Nasiru da sauransu a maɓoyarsu da ke ƙauyen Tsaunin Doka a yankin. Jirgin sojojin saman Najeriya a ƙarƙashin Operation Whirl Punch sun ci gaba da kai hare-hare ta sama kan 'yan ta'addar da ke shiyar arewa maso yamma da arewa ta tsakiya, wanda ya kai ga halaka wasu 'yan ta'adda a Tsaunin Doka da ke ƙaramar hukumar Igabi ta jihar Kaduna. Joseph Bekwai, ɗan jam'iyyar mai shekaru 78, wanda ya bayyana shekaru a matsayin albarka, ya samu saƙon taya murna daga shugaban ƙasar Liberia da suka fafata a zaɓen shugabancin ƙasa. Sakamakon zaɓen na baya-bayan nan ne ya bashi nasara kan fitaccen ɗan wasan ƙwallon ƙafa George Weah a zaɓen da aka gudanar cikin tsaro tun bayan kawo ƙarshen yaƙin basasar ƙasar. Masu suka dai na kiransa da Sleep John bayan rahotanni sun bayyana ya yi barci yayin bukukuwan da aka shirya a hukumance. Amma Mr. Boakai ya yi alƙawarin dawo da kima da kuma darajar Liberia bayan ya shafe shekaru 12 yana mataimakin shugaban ƙasa a ƙarƙashin Ellen Johnson Sirleaf, mace ta farko da ta zama shugabar ƙasa a Afirka, yana da masaniya kan harkar tafiyar da ƙasa. Kuna sauraron labarai daga Zinariya Plus da ke kan manhajar YouTube. Nan kuma gidauniyar Zakka da Waƙafi ta jihar Gombe ta horar da matasa 370 dabarun dogaro da kai a tsawon shekaru huɗun da suka gabata. Horon na shekara-shekara an fara shi ne a shekarar 2020 zuwa wannan shekarar 2023, inda aka baiwa matasa maza da mata horon da ba sai sun dogara da aikin gwamnati ba. Bayanai sun ce kawo yanzu dai matasan sun yi nisa a sana'o'in da suka koya wajen neman na abinci. A zantawarsa da wakilanmu bayan kammala taron, shugaban gidauniyar Dr. Abdullahi Abubakar Lamido ya bayyana cewa maƙasudin wannan taro shine koyawa matasa dabarun zaman rayuwa kan yadda za su koyi dogaro da kansu ta hanyoyi daban-daban bayan kammala karatunsu. Dr. Abdullahi Lamido ya ƙara da cewa matasan da suka ci moriyar horon sun gano cewa suna da wata Baiwar yadda za su tafiyar da rayuwarsu ba tare da sun sani ba. Ya ce cikin waɗanda suka amfana da horon a rukuni na biyu an samu wanda a halin yanzu yana iya samarwa da kansa naira 18,000 duk wata, wanda shi ne mafi ƙarancin albashin da gwamnati ke iya biyan ma'aikata. Kuna sauraron labarai daga Zirnaniya TV Plus da ke kan manhajar mu ta YouTube. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce ba za ta ragawa masu neman tayar da tarzoma a jihar kan hukuncin kotun ɗaukaka ƙara ta yanke kan zaɓen gwamnan jihar ba. Kwamishinan 'yan sandar jihar Hussaini Muhammad Gumel ya gargaɗi masu neman shirya zanga-zanga ko tattaki a jihar kan hukuncin kotun da cewa duk wanda rundunar ta samu yana karya doka a jihar zai yaba wa aya zaƙi. Kakakin rundunar 'yan sanda SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce gargaɗin yana da mahimmanci saboda rahotannin da suka samu kan yadda magoya bayan wata jam'iyya ke amfani da wasu hanyoyin bayan fage wajen kiran jama'a da su fito kan titunan Kano domin zanga-zangar nuna rashin gamsuwa da hukuncin kotun ɗaukaka ƙarar. A ranar Juma'a 17 ga wata ne kotun ɗaukaka ƙara ta tarayya ta ƙara ƙwace kujerar gwamnan Kano daga hannun Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP bisa hujjar rashin kasancewarsa ɗan jam'iyyar kafin zaɓen da ya kai shi akan kujerar. Hukuncin kotun da Abba ya ɗaukaka ƙara zuwa gare ta ya jawo cece-kuce kamar wanda kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan jihar, wadda ta fara ƙwace kujerar Abba a watan Satumba, ta bawa babban abokin hamayyarsa Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC. Game da shirin zanga-zangar, Kiyawa ya ce, "Mun samu rahoton shirin masu zanga-zangar na tsayar da harkoki da ma tayar da hankali a Kano. Duk wanda zai yi zanga-zanga to wajibi ne ya yi a bisa yadda doka ta tsara." A jiya 20 ga watan Nuwamba, wanda ya yi daidai ga 8 ga watan biyar, 1445 bayan hijira, aka samu labarin rasuwar jarumi kuma mai ba da umarni a masana'antar Kannywood, wato Aminu S. Bono, sakamakon ɗan gajeruwar rashin lafiya wanda aka ce ya yanke jiki ya faɗi. Aminu S. Bono dai haifaffen garin Kano ne kuma fitaccen darakta ne kuma jarumi. Aminu S. Bono dai Kannywood yana darakcin fina-finai da kuma waƙoƙi masu tashe a masana'antar. Cikakken sunansa shine Aminu Sirajo Bono. Ya yi daraktin ɗin fina-finai kamar haka: Ƙawayen Amarya, Agola, Zamantakewa na Hauwa. Allah ya ji ƙan Aminu S. Bono ya gafarta mishi da rahama. Ƙarshen labaran kenan na yau, ku biyo mu gobe domin samun wasu ƙayatattun labaran tare da ni Karimatu Abdullahi Mai Kano. Ku kasance da Zirnariya Plus TV don samun ƙayatattun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa.